أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باهك السلام عليكم ورحمة الله. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Inshirahu Sadr na Dr. Hisham bin Khalil Hausini hafizahullahu, wanda shine darasi na 10 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 10 ga watan Rabi'in al-Awwal, hijira ta 1448, wanda ya daidai da 23 ga watan 8, miladiya ta 2026, a wannan masallaci mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Jazaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu karatukan da suka gabata, har yanzu muna cikin minal asbabi kazalika allati tansharihu sudur wa tudma'inna an-nufus ittiba'u sunnatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin dalilan da ake samun yalwar ƙirji da kuma zaman lafiya da kwanciyar hankali shine bin sunna ta manzo sallallahu alaihi wa sallam. Muna wannan ɓangare, mun fara magana da kuma irin maganganu da mala ya kawo a wannan ɓangare. Za mu ɗora daga inda mala yake cewa yaqulu Allahu azza wa jalla la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dukum ba'dha qad ya'lamu Allahu allazina yatasallaluna minkum liwaza falyahzaru allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Daga cikin abin da bayan malam ya mana magana akan Allah ya yi umarni da amsa waɗanda suka yi imani, Allah ya kira su ku amsa wa Allah da manzansa idan suka kirawo ku zuwa ga abin da zai rayar da ku, domin saƙon Allah da kuma koyarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan akwai rayuwa a gare ku ta zaman lafiya da kwanciyar hankali, sannan kuma akwai samun yalwar ƙirji da nutsuwa wanda a cikin sunna ake samun wannan. Shi yasa a nan Allah yake cewa kada ku sanya kiran manzo sallallahu alaihi wasallam ya zamto kaman kiran da za ku yi a tsakaninku, sashen ku zuwa ga sashi. Kira ba girmamawa, za ka kira na kai tsaye da sunansa, to kar ku yi manzo Allah irin wannan kiran da za ku yi junanku. Qad ya'lamu Allahu allazina yatasallaluna minkum liwaza. Allah ya ce lallai tabbas Allah ya san waɗanda daga cikinku suke silalewa a ɓoye. Falyahzaril ladzina yukhalifuna an amrihi, muhalli shahid, ana gargaɗi akan waɗanda suke saɓawa umarninsa, shi manzan Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, suke saɓawa sunnarsa da koyarwarsa da kuma karantarwarsa. Abinda ake ji musu tsoro, an tusibahum fitnatun, da kada fitina ta same su a cikin addininsu, aw yusibahum azabun alim, ko kuma azaba mai raɗaɗi ta same su. To kaga wannan muhalli shahid daga gabar da ake cewa falyahzarul ladzina yukhalifuna an amrihi, ana gargaɗi, ana jin tsoro, ana sa ran ko kuma ana jin tsoron cewa kada wanda suke sabawa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lallai abu biyu zai iya samun su tun a duniya da kuma bayan lahira. A lokacin da duniya ta tashi a ranar lahira, a duniya fitina za ta iya samun su a cikin addinin su, a fitine su. Idan aka ce an fitini mutum kuma shikenan, shi da zaman lafiya har abada a rayuwarsa ta duniya da kuma ta lahira.
Sannan bayan wannan, idan mutum ya mutu, azaba mai raɗaɗi za ta same shi dalilin mai bijirewa sunna. Kaga mafhumul mukhalafa na ayar shine wanda yake son a kare shi daga musiba, a kare shi daga fitina, a kare shi daga azaba mai raɗaɗi, to maganin wannan shine bin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin a cikinta akwai zaman lafiya da kuma yalwar ƙirji da kuma yayewar damuwa a cikinta. Duk wanda kaga yana cikin kunci da halin ƙaƙanikayi, musamman kuncin zuciya da kuma ɓacin rai, to lallai zaka samu ya bijire wa littafin Allah da kuma koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Allah ya faɗa dama duk wanda ya kau da kai ya bijirewa saƙon Allah, Qur'ani, da kuma abin da yake annabi ya karantar, to lallai abin da za a tabbatar masa a sallada masa shine azab, wannan rayuwa wacce take ta kunci, ba zaman lafiya har abada ga wanda ya sabawa Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala al-imam Ahmad rahmatullahi alaihi, Imam Ahmad Allah ya masa rahama yake cewa: atadri mal fitna? Al fitnatu shirk, la'allahu iza radda ba'da qawlihi an yaqa fi kalbihi shay'un min az-zaygi fayahlik. Imam Ahmad yake cewa, shin ko ka san me ake nufi da fitina a can aya da aka ce an tusibahum fitnatun? Wace fitina ake nufi? Sai ya ce fitina ita ce shirka. A fitinin mutum ya bijire, ya yi shirka, ya yi ridda, shine an tusibahum fitnatun. Sai yake cewa ta iya ka ga mutum a iza radda ba'da qawlihi an yaqa fi kalbihi shay'un min az-zaygi fa yahlik, idan ya mayar da wani sashi daga cikin zancensa, sai ya afku a cikinsa wani abu daga kaucewa, zaig kenan, sai ya kauce daga hanyar shari'a, daga nan kuma sai ya halaka. Dalilin me? Bujirewa sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam. Anan ya kamata mutane su gane cewa abin da ya shafi addini ba a wasa da shi ko izgili. Yayin da aka ce kayi wa wata sifa ta addini ko wata aya ko wani hadisi ko wata sifa ta addini kai mata izgili, to sai ka kafurta. Dalilin wannan mutum sai iya fita daga musulunci. La ta'taziru qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Duk wanda yayi wa Qur'ani izgili ko ayar Qur'ani ko wata sura ko sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko wani abin da ya shafi addini, to wannan radda ne, mutum yana fita daga cikin musulunci dalilin wannan. To shi yasa a nan Imam Ahmad Allah ya masa rahama yake cewa fitina ita ce mutum ya shirka, ta yi waye wani raddi daga wani sashi ko maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ji wani abu a zuciyarsa na kokwanto da me yake da suna a ƙin wannan abu, to sai ka ga mutum dalilin wannan ya kauce daga hanyar daidai sai ya halaka. Duk wanda ya kyamaci wata sunna a zuciyarsa, ya ji baya son wata sunna ta annabi sallallahu alaihi ko wani abu na musulunci, ko da yana aikata shi, to wannan fa kafirci ne fa. Ko da abin da kake aikatawa na musulunci a zuciyarka kana kyamatarsa, kana ƙinsa, gashi kuma a zahiri watakila kana yi ko kuma kana kallonsa ba ka yi, to wannan kyamatar kansa wannan ridda ne, fita daga musulunci ne. Domin ana aka ce an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Kam tamurra alaina fi hadhihi al-ayyam ahadith anil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Malai maka tambaya yake cewa nawa ne a wannan rayuwa, a wannan kwanakin namu, hadisan manzo Allah suke wucewa ake karanta mana? Kam minna man yastajibu laha, nawa ne daga cikin wanda suke amsa wannan hadisan su yi aiki da su? Ba za su irgu ba. Hadisan da zaka ji an ce annabi ya ce, annabi ya ce, annabi ya ce, to nawa ne muka ji, kuma nawa ne daga cikin muke amsa wannan hadisan mu yi aiki da su? Shine almuhim. Kam minan nasi walil asafi man yastahzi'u aw yakillu aw yuqallilu aw la yastajibu lidhalika Nas'alullah alhidayata lana wa lahum. Malai yake cewa nawa ne daga cikin mutane, abun bakin ciki, akwai wanda yake izgili ko yake tawaye wani abu daga cikin abin da yake sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma baya amsa kiran wannan sunna din yayi aiki da ita. Muna roƙawa kanmu shiriya da su gabaki ɗaya. To kaga wannan lawalil asafi, kamar yadda yake faɗa, wani akwai wanda yake wa sunna din izgili, ko ya ga cewa bata kai ta kawo ba, ko ba wani abu ne wanda yake muhimmi ba, ya ji a zuciyarsa wannan abu ne wanda yake ba muhimmi ba. To a wannan yakan sa mutum ya yi ridda. Ya ce almuslimu ayyuhal ikhwa idza sami'a kalaman nabi sallallahu alaihi wasallam qala sam'an wa da'atan lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace ya ku musulmi, ya ku musulmi baki ɗaya, ya ƴan uwa, shi musulmi idan ya ji wani abu daga cikin zancen annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce sam'an wa da'atan, na ji na yi biyayya. Inda aka ce wannan abun ya tabbata a sunna sahihiya daga annabi yake, ko ya gane hikimar ko bai gane ba, to zai yi biyayya, zai ce na ji kuma na yi biyayya akan abin da na ji na saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda shine musulmi mumini. Hazar rahamatu allazi bu'isa li kulli khair, wannan rahama wacce aka aiko ta da dukkanin alkhairi shine zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa bu'isa li kulli khairin, ma'ana wa bu'isa li kulli khairin yadulluka alai, sannan an aiko shi da dukkan wani alkhairi wanda zai maka nuni a kansa. Wa bu'isa sallallahu alaihi wasallam li yuhadhdhirka, ma'ana li yuhadhdhiraka min kulli sharrin alaihi salam. Annabi sallallahu alaihi wasallam an aiko shi li yuhadhdhirka ko li yuhadhdhiraka min kulli sharrin, domin yayi maka gargaɗi daga dukkan wani sharri. Saboda haka ba abin da manzo Allah bai faɗa ba. A lokacin hajjatul wada, hajjin bankwana, bayan yayi duk abin da ya faɗa wa mutane ɓangarori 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 na musulunci, kusan duk abubuwa ya taɓa su a hajjin bankwana ta ƙarshe kenan, wacce bai sake yi daga gare ta ba. Bayan ya gaya musu abubuwa, ya ce as-sala as-sala wa ma malakat aymanukum, yayi gargaɗi, yayi kira akan kiyaye sallah, ku kiyaye sallah, ku kiyaye sallah da abin da daman ku ta mallaka, mata kenan da sauransu. To daga nan sai ya ce musu ala hal ballagtu, shin na isar da sako wanda Allah ya turo da ni, ya turo ni da shi na musulunci da dukkanin karantawa, na isar, na isar. Ya nemi shaidar sahabbansa na wannan lokaci har sau uku suka ce ya ma'aikin Allah, ka isar da saƙon Allah. Ya ce Allahumma shahad, Allahumma shahad, Allahumma shahad, Allah ka shaida, Allah ka shaida, Allah ka shaida. To kaga babu wani abu wanda zai zo daga baya wanda kake buƙata wanda manzo Allah bai gaya ma ba, bai karantar da kai ba. Bayan wannan duk abin da zai zo wanda yake mukhalafa da karantarwa annabi sallallahu alaihi wasallam, yake saba karantar annabi, to wannan bata ne, halaka ne. Duk wanda zai zo ya ce zo ka bi wata hanya ko zo ka bi wata magana kai biyayya a kanta sabanin ta annabi, to wannan halaka ne, ba daidai ba ne. Saboda haka to shi yasa a nan malai yake cewa dukkan wani musulmi idan ya ji an ce annabi ya ce, zai ce na ji na yi biyayya kawai, ko ka gane hikimar ko ba gane hikimar wannan ɗin. To wannan shine imani, shine tsira rayuwar duniya da lahira. Duk wanda yake so ya samu inshirahu sadr da kuma zaman lafiya, ya zauna ba bakin ciki ba damuwa, to ya bi sunna kawai, shine zaman lafiyansa. Ya bi sunna, ya bi koyarwar annabi sallallahu alaihi wasallam, ba shi ba bakin ciki har abada. Saboda a cikinta ake samun zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma dukkanin alkhairin duniya da lahira. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Allah ya ce tabbas lallai Allah ya yi baiwa ga muminai yayin da ya turo a cikinsu manzo daga cikin jinsinsu, mutum ne irinsu, sannan yana magana irin tasu, yana karanta musu ayoyinsa, ayoyin Allah kenan, Yana tsarkake su daga dukkanin miyagun ɗabi'u, ɗabi'u marasa kyau, kuma yana koya musu alkitabu wal hikima, littafin Allah da hikima, shine sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce alhalin sun kasance kafin wannan lokacin a cikin bata mabayyani, kafin zuwan manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Muhalli shahid, wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma. Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwansa ya riski Larabawa na wannan lokacin akan ɗabi'un da sun saba musulunci, ɗabi'u marasa kyau, ɗabi'un da bai kamata ba, na daga abin da yake shan giya da caca da wa'adal banat da yaƙe-yaƙe da rigima kala-kala. Da ya zo ya ce a ku daina wani. Al-muslim akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne duk inda ya kasance, diyan da ya kasance a ko ina a duniya. Sannan ya zo ya yi ƙoƙarin haɗa zukatansu da Allah ya ce wa allafa baina qulubi, ya haɗa zukatansu. Allah ya ce law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa baina. Da ce zaka ciyar ka bayar da duk abin da yake cikin duniya baki ɗaya, ba za ka iya haɗa zukatansu ba. Allah ne ya haɗa ta hanyar wasu ɗan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah ya zo dalilin karantarwa mai kyau da kuma mu'amala mai kyau, duk sai suka canja wannan ɗabi'un nasu marasa kyau zuwa ga ɗabi'u masu kyau. Me ya kai wannan? Shine sunna ɗin. Sunna ita ce ai a aikace. Sunna ai ɓangarori ce, akwai qaul aw al-fi'l aw takrir aw sifa khalqiyya aw khulqiyya. To wanda shine sunna, ko dai ya zamto magana abin da manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, ku yi kaza ku bar kaza, ko kuma a aikace annabi ya aikata kaza sun gani kuma sun yi koyi, ko kuma abin da ya tabbatar da cewa abu ne mai kyau wanda aka yi a gabansa ko a zamaninsa yana raye aka ba shi labari, kuma ya yabi abin ko ya nuna alama ta farin ciki ko kuma ya yi shiru amma an ga alamar farin ciki a fuskarsa, to wani abun ya zama addini, ya zama sunna, ko kuma siffa ta ɗabi'a ko ta halitta. To kaga wannan sunna ce duk ta gyara wannan halayen nasu, suka daina duk wannan miyagun ɗabi'u da abubuwa wanda suke sun saɓawa musulunci. Al'ayi hal, a taƙaice wannan ɓangare wanda zai baka kwanciyar hankali da zaman lafiya shine sunna, bin sunna. Addinin gaba ɗaya ba zai taɓa yiwa in babu ita ba. Fahimta addini da gane shi da kuma aikata shi daidai ba zai taɓa yiwa in babu sunna ba. Su za su taimaka maka wajen fahimta hatta Ƙur'ani ɗin, saƙon da yake ciki da ayoyin da suke ciki. Za ka samu a cikin sunna da hadisai aka zo aka fassara wannan ayoyin, sai ka samu fahimta mai kyau. Shine fahimta Alƙur'ani da ayoyin Alƙur'ani ta hanyar fahimtar magabatan ƙwarai, su ne sahabbai da wanda suka biyo bayan su, tabi'ai da atba'u tabi'in. Shine in dai kana so ka fahimci addini da kuma Ƙur'ani, to sai ka koma can asali, su ya suka fahimci aya kaza da aka saukar a lokaci kaza ko ga wani sahabi, me suka fahimci wannan ayar, menene saƙonta, menene fahimtar wannan. Ita ce fahimta mai kyau, wacce fahimta ce wacce take ta tsira da kuma samun kwanciyar hankali da hutu. Wannan shine a taƙaice ɓangare na wannan dalilin da ake samun yalwar ƙirji dalilin a bin sunna. Sai kuma abin da mala ya kawo min al'umuri kazalika ayyuhal ikhwa allati tansharihu sudur wa tatma'innu nufus, zikrullahi subhanahu wa ta'ala wal muhafazatu ala azkaril yawmi wal layla was sabah wal masa. Wanda ya kawo abubuwa da yawa, ya ce yana daga cikin al'amura dai kamar haka, ya ku ‘yan uwa, waɗanda ƙiraza suke samun yalwa da su, zukata suke samun nutsuwa da su, zikirullahi subhanahu wa ta'ala, ambatan Allah, ambatan Allah, wal muhafaza ala azkaril yawmi wal laila, da kuma kiyaye azkar na rana da dare wanda ake yin su a yini gaba ɗaya da kuma zuwa dare, da kuma saba wal masa, da na safiya da maraice. Waɗannan jigo ne su ma ƙwarai da gaske wanda suke sa bawan Allah ya samu yalwar ƙirji da zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Dalilin kiyaye su, na farko a fara ɗaukar zikirullah, ambatan Allah. Ambatan Allah shine kamar yadda malamai da yawa suka kawo cewa ambatan Allah shine yake rayar da zukata, rashin ambatan Allah kuma yake kashe wannan zukata. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi, allazi yazkurullaha ko wallazi la yazkurullah. A cikin hadisi sai aka ce wanda yake ambata Allah masalul hayy wal mayit, misalin raye ne da matacci. Shi wanda yake ambata Allah shine kamar raye, wanda baya ambata Allah kuma matacce kenan. To menene zikirullah? Ambatan Allah. Ambatan Allah abubuwa ne kala kala. Abdul zikir, mafi ficin zikiri shine karatu alqur'ani. Mafi falalar zikiri karanta alqur'ani, domin wannan alqur'anin a cikinsa ake samun tadabburi da kuma karanta ayoyin Allah da jin ma'anoninsu. Karanta shi ibada ne, kallonsa ibada ne, koyansa ibada ne, karantar da shi ibada ne. Shi alkur'ani ta kowace fuska ibada ce. Ka ta kallon harafan lokacin da kake karanta shi kansa ibada ne, baya da furta lafazan da kake. To mafificin zikiri shine alkur'ani, ba abin da ya kai shi falala. Ba wani zikiri a duniya da ya kai ƙur'ani samun lada, ma'ana da ya kai alƙur'ani wanda za a samu lada cikakke, babu shi. Domin dukkan harafinsa hasana ce, za ka samu kyakkyawan lada bi ashar amsaliha, misalin 10, alif lam mim, ko kana da lada 30, harafai guda uku. To haka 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 haka, kowane harafi ɗaya lada 10 ne, kowane harafi lada 10 ne. Wanda zikiri yake da wannan abdalin zikir ke. Sannan daga cikin zikirullah shine istighfar. Istighfari, neman gafara Allah koyaushe, domin Allah yake cewa wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaikum midraran wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimi. Ma'ana ku nemi gafara Ubangijinku koyaushe, sannan fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Dalilin wannan istighfari aka ce ku nemi gafara Allah, domin Allah mai gafara ne, mai jin kai ne. Sai ya saukan muku da ruwan sama, ya saukan mu, ya ba ku haihuwa, ya ba ku arziki, shuka da sauransu da komai. Dalilin istighfar, yawaita yin sa. Hatta fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yastaghfirullah aksara min 70. Kowace rana Annabi yana istighfari sama da su 70 a kowace rana, wata ruwaya so 100 sai yayi. Duk da shi ba mai kuskure ne ba ne, ba mai sabo ba ne, ma'asum ne, amma yake neman gafara Allah dan godewa Allah akan ni'imar da ya masa da falalar da ya masa. Shi yasa yake yawaita ambatan Allah, ya zikrullah ala kulli ahali, yana ambatan Allah kowanne hali nasa, kowanne yanayi ambatan Allah yake. Haka rayuwar musulmi take fa, baya gafala. Duk rayuwar musulmi gaba ɗaya ambatan Allah ce. Ya kamata a gane zikirullah ɗin ba wai sai ka yi ta karatun Ƙur'ani ko istighfari da sauransu ba shine iya zikiri. Akwai azkar na rayuwarka gaba ɗaya, tun daga shiga gida akwai zikiri, fita gida akwai zikiri, kwanciya akwai zikiri, cin abinci da bayan an gama, shan ruwa bayan an gama, sanya kaya da cirewa, duk gaba ɗaya zaka samu komai akwai zikirinsa. To wannan shine zikirullah, ambatan Allah. Ya ayyuhallazina amanu zkurullaha zikran kaseera. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ambaci Allah ambato mai yawa. Abinda ake nufi, kamar da rayuwarka gaba ɗaya ta koma zikiri, ba a gafala da zikiri. Komai za ka yi sai ka ambaci Allah. Kullu amrin zibal la yabda'u bi bismillah fa huwa abtar aw aqta. Shine a cikin hadisin, duk da hadisi ne mai rauni, to amma yana da abin da shawahid ko sai aka bashi kaman me yake da suna daraja hasan, da abutar da aqta da ruwayan da aka haɗa. Duk wani abin da aka fara shi muhimmin abu wanda ba a kira sunan Allah a cikinsa ba, to wannan abin yankakke, mai yankakkiyar albarka ne. In dai abu ne wanda yake muhimmi a rayuwa za ka yi shi ko menene baka kira Allah ba, to wannan yankakken abu ne, ba zai taɓa albarka, ba zai samu cikakkiyar albarka ba. Duba da me An nuna mahimmancin zikiri, ambata Allah. To zikirullah daga ciki akwai istighfar, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma wannan yana daga cikin mafi falala, domin masoyi shi yake tuna masoyinsa koyaushe, abinda kake so kake ƙauna shi kake ambato koyaushe, kuma za ka kasance tare da shi a ranar alkiyama. Almaru ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so a ranar alkiyama. Saboda haka salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana janyo falala da yawa. Akwai wani bawan Allah da ya rubuta littafin Malayinil Hasanat, miliyoyin kyawawan lada da abubuwa da ake samu dalilin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ya kawo abubuwa kala-kala. Mai salatin Annabi zai samu kaza, zai samu zaman lafiya, zai samu arziki, zai samu kwanciyar hankali, zai samu kaza, duk dalilin salatin Annabi. Kana yi kana samun falala. To shine daga cikin zikirullah as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin zikirullahi, ambatan Allah, shine akwai hailala, la ilaha illallah da subhanallah da Allahu akbar, duk zikirin Allah ne. Aka ce tamla'ul mizan, suna cika mizanin bawa waɗannan kalmomi koyaushe kana yin su. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, la hawla wala quwwata illa billah. Wannan taska ce, kanzun min kunuzil janna, min kunuzil janna, taska ce, dukiya mai tsada daga cikin dukiyoyi na aljanna. Allah yake cewa bari nuna muku abin da yake dukiya mai tsada daga cikin dukiyoyin aljanna ba, ita ce la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Kai gaba ɗaya ma in ka duba rayuwar annabawa baki ɗayansu, zaka samu ambatan Allah suke koyaushe. Misali na kusa-kusa, Yunus alaihi salam, lokacin da aka jarabce shi da haɗewa ta wannan kifi, kaga Allah ya yabe shi da zikiri. Allah ya ce falaula annahu kana minal musabbihin la labisa fi batnihi ila yawmi yub'asu. Ba dan ya kasance daga cikin masu tasbihi ba, ma'ana zikirin Allah kenan, tsawon rayuwarsa, to wallahi da ya zauna a cikin kifin nan har tashi alkiyama ba zai fita ba. Da ya shiga ya ce fanada fi zulmat Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin fastajabna lahu wa najjaynahu minal gham wa kazalika nunjil mu'minin. Yayi kira a cikin dufai cewa babu abun bautawa da gaskiya sai kai, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Tsarki ya tabbata a gare ka, na kasance daga cikin masu kuskure. Allah ka fitar da ni daga cikin wannan yanayi da nake ciki. Allah sai ya ce sai muka amsa masa, muka fitar da shi daga cikin wannan kuncin. Saboda mai dalilin zikirin Allah, dalilin tuna Allah, ambatan Allah da yake a koyaushe, baya gafala, baya gafala. To musulmi baya gafala da zikirin Allah, ambatan Allah koyaushe ake, ana tafiya ana yi, ana zaune ana yi, ana kaza ana yi, ana kwanci ana kaza, ambatan Allah ake. Hatta wajen kwanci aka ce in ka juya ga ambatan Allah aka ce kai, in ka yi miƙa, in ka yi kaza, in ka yi hamma, in ka yi atishawa, duk zikirin Allah ne. Saboda baka da kana da buƙatar zikirin Allah, kamar da Ibn Taymiyyah yake cewa shi ɗan adam yana da buƙatar zikirin Allah a koyaushe a rayuwarsa fiye da yanda yake buƙatar numfashi. Wata magana kuma sai ya ce fiye da yanda kifi yake buƙatar ruwa. Ka san kifi aka fitar da shi daga cikin ruwa mutuwa zai yi. Sannan numfashi da kake yin sa koyaushe, in aka ce yanzu ya ɗauke, mutuwa ce. To aka ce kana buƙatar zikirin Allah fiye da waɗannan abubuwa, fiye da kai numfashi, fiye da kifi a tsame shi daga cikin ruwa. To wannan ruwan da kifi yake buƙata, ka fi buƙatar zikiri fiye da wannan tsawon rayuwarka gaba ɗaya. To shine daga ciki akwai wannan abubuwa, duk yana daga cikin zikirullah, ambatan Allah. Sannan ana kiran zikirullah ne abin da ya tabbata daga manzan Allah, daga Allah subhanahu wataala, da kuma karantawa manzan Allah. Shine hatta sunayen Allah bai halatta a kira Allah da wani suna wanda ba Allah ya sanya wa kansa sunan ko manzan Allah ya kirawo shi da shi. Sunayen Allah ɗin nan gaba ɗayansu, to sai an tabbatar da su cewa a cikin ayoyin Qur'ani aka fitar da su, aka tato su, aka fito da su. Shi yasa zaka samu da yawa a wajen malamai wannan su ce Su ne sunayen Allah kaza. Duk ana iya samu, za ka iya samun mabambanta a cikin wannan littafin, wannan littafin sun bambanta da waɗancan, wannan littafin sun bambanta da waɗancan, duk sunayen Allah ne. Walillahi al-asma'ul husna fad'u biha. Allah yana da sunaye, ku roƙe shi da su. To sannan wannan sunayen za a kirawo shi da su, a kamar yadda ya zo, za a tabbatar da cewa wannan sunan aya kaza ta tabbatar da shi, wannan sunan hadisi kaza manzo Allah ya kira Allah da suna kaza ko sifa kaza, ya sifanta shi da sifa kaza. To da haka za a iya zikiri da shi, za a iya ambatan Allah da shi, za a iya roƙon Allah da shi, duk zikiri ne, sunayen Allah. Kaga bai halatta ba kenan a kira Allah da wani suna wanda ba shi ya kira kansa da shi ba, ko annabinsa ya kirawo shi da shi. Sannan daga azkar da addu'o'i su ma, ko da salatai, duk bai halatta ba a yi wata addu'a lokacin shiga wani waje ko wata ibada, a yi wata addu'a wacce ba ta tabbata daga manzon Allah ba sallallahu alaihi, komai kyawun lafazinta, ko wani zikiri ko wani istighfari ko wani salati, ba za a kira shi zikirullah ba in dai bai tabbata an samu stamfi daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam cewa annabi ne ya tabbatar da wannan salatin. Sahabbai suka zo suka ce, ya ma'aikin Allah, kada alimna kaifa nusallimu alaik fa kaifa nusalli alaik. Mun sanya za mu maka sallama musamman a cikin sallah, to ya za mu maka salati? Sai ya ce qulu allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, da makamancin wannan ruwayan da suka zo salati Ibrahimiyya. To kaga a lokacin sun nuna cewa ashe duk wani salati da zai fito daga bakin wani ba annabi ba, wannan ba za a kira shi salati. Dole ya zamto ya samu karbuwa, ya samu stamfi, ya samu tabbatarwa daga manzo Allah a kira shi a matsayin salati. To in kai sai ka samu lada. Da wani wata addu'a kamar shiga masallaci, akwai addu'ar da ake da in za a fita, a'udhu billahi samil alim, a'udhu billahi alazim wa biwajhihi alkarim min ash-shaytanir rajim wa sultanil qadim min ash-shaytanir rajim, bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah, allahumma ftah li abwaab rahmatik. Addu'ar shiga masallaci kaga shine wacce ta zo a sunna. Ko ka takaita ma bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah, allahumma ftah li abwaab rahmatik. Ba a cewa annal masajida lillahi fala tad'u ma allahi ahada, wannan bai zo a sunna ba. Ayar Qur'ani ce aka ɗauko ta aka sa ta bami a mahallinta, domin ba ita ta zo ba. Duk da ayar Qur'ani ce, ba za ka ce kayi addini ba in za ka shiga masallaci, ba shi ya zo ba. In kai wannan ba shi ba ne, sai dai ka yi wancan wanda ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da kuma in za a fita shi ma bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah, allahumma inni as'aluka min fadlik. Ga addu'a a makabartu idan mamata suka mutu, shi ma me ya tabbata a matsayin wanda za a kirawo shi zikirin Allah da kuma abin da yake addu'a. Kasa akwai abin da ake kiransa addu'a da kuma karatu. Ya tabbata cewa idan aka binne mamaci, manzo Allah ya ce sai ya ce istaghfiru li akikum fa innahu al'ana yus'al. Ku nema wa dan uwanku gafara domin yanzu ana masa tambaya. Ta hanyar me nema masa Allah ya gafarta masa, ya ji kansa, ya yaye masa, ya yafe masa zunubansa. Shine sai ya tabbata a sunna shine irin addu'o'in da ake yi, ko da Hausa ma mutum zai yi ma'anonin wannan addu'o'in ne: Allah ka ji kansa, Allah ka masa rama, Allah ka tabbatar da shi lokacin tambaya kabari, Allah ka yafe masa zunubansa, irin wannan. Ba wai a kawo wasu azkar ba ko a kawo wasu ayoyi ko surori a karanta. Kaga shi ma nan ba za a kira shi da me zikirullah a wannan ɓangare. To yana da kyau da a gane wannan. Aka ce zikirullah, ambatan Allah wanda zaka samu lada a kai, dole ka taƙaita akan na shari'a. Sannan a cikin azkar ɗin akwai wanda suke muqayyad, akwai mutlaq. Ya kamata a gane wannan shi ma. Akwai wanda suke ƙayyadaddu da adadi kaza, da lokaci kaza, da rana kaza. Akwai wanda suke kuma sakakku ne, za ka yi ta yi ba adadi, ka yi ta yi ba adadi, ka yi ta yi ba adadi. Kama akwai azkar da ake na bayan salloli farillin nan gaba ɗayansu, na daga abin da yake lokacin da aka ce astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam zuwa ƙarshe waɗannan, da kuma subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, 33 uku ake yi.
Ko 10 10. To za ka taƙaita a wannan adadin da ya zo na shari'a 33 ukun nan, ba za ka yi da biyar biyar ba, ko 40 40, ko 50 50, saboda sunna ce ta zo da wannan adadin. To in ka tsaya akan wannan ya zama zikiri kenan, ya zama addini kenan, sai ka samu lada, ladan koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma akwai wanda suke za ka iya a kowanne lokaci, za ka iya yin adadin da ka so ba ƙayyadewa. Istighfari ne, salatin annabi ne, baya da wanda akwai wanda ya zo da za a ci za ka yi 10 da safe, ka yi 10 da yamma, wannan daban. Amma salatin annabi koyaushe za ka iya yin sa, istighfari, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, ga suna istighfari kai tai. To ba a buƙatar wani ƙayyadewa ka ce za ka ƙayyade kanka ko kowace rana za ka yi istighfari kaza. To wannan ƙayyadewa ina ka samo hujjarta, da kuma ranar da ka ƙayyade, da kuma lokacin da ka ƙayyade, da kuma inda ka ƙayyade? Ibada kenan. Dole ka kawo hujja da ta ce zan yi adadi kaza na ibada, da kuma a rana kaza, da a lokaci kaza, da kuma a waje kaza, a masallaci kaza, ko a gida kaza, ko a duk wannan inda ibada ce sai ka kawo hujja da ta sa dole sai a waje kaza za ka yi ko adadi kaza. Idan babu, kayi bid'a kenan. Ko da musulunci akwai wannan ibadar, to amma wajen sarrafa ta sai ka bi wasu hanyoyi da suke buƙatar dalili, suke buƙatar dole Alƙur'ani ya tabbatar maka da wannan ko kuma sunna. Kaman na sha bayani, na sha ba da misali, kaman sallah ta nafila, musamman lokutan da aka ba da damar yin nafila, kana da dama kai adadin da kake so daga biyu har sama zuwa sama. To amma sai ka ƙayyade wasu adadi cewa zan ringa nafila raka'a biyu ko huɗu ko shida, ƙarfe kaza, rana kaza, a waje kaza. To kaga wannan ƙayyadewa shine ba a so, da kuma sanya adadin ya zamto dindindin shi kake, ka zo da sabon abu a cikin addini kenan. Dole sai dai ka dinga ma'ana a tagayyur, canjawa. Yau kai adadi kaza a lokaci kaza, ba sai lalle lokaci kaza ƙarfe 9 ko 10 ko waye ka sawa kanka. Sannan adadi kaza shi ma za ka iya caccanja adadin shi ma. Sannan rana ita ma za ka iya canjawa. Kan wata ibada ka ware mata wata rana ka ce sai dole kaza. Shi yasa aka hana yin ware juma'a kawai daren juma'a ce iya shi za ka dinga yin ƙiyamun layl, ka ce sai juma'a juma'a kawai, sai juma'a juma'a kawai, sauran ranakun ba za ka yi. To kaga wannan ka ware juma'a, ba ka da wani ma anzalallahu biha min sultan, ba ka da hujja akan wannan. Kowace rana za ka iya ƙiyamun layl, wata ran ka yi juma'a ɗin, wata ran ka yi Alhamis, wata ran ka yi talata, Litinin, duk haka ne. To ware daren juma'a ɗin yana buƙatar dalili da zai tabbatar da kai akan wannan. To wannan shine azkar. Mala yake cewa fallahu subhanahu wata'ala arshada nabiyahu ila hadhihi al-umur allati fiha inshirahun lisudurina. Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da annabinsa, ma'ana ya nuna masa, ya shiryar da shi zuwa ga waɗannan al'amura waɗanda a cikinsu ne kirazanmu suke samun yalwa. Wahiya zikiruhu azza wa jalla, shine ambatansa Allah subhanahu wata'ala. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Allah ya ce waɗanda suka yi imani zukatansu suna samun nutsuwa ne da ambatan Allah. Ku saurara, ana samun nutsuwa ne, zukata suna samun nutsuwa da ambatan Allah, tuna Allah, ambatan Allah koyaushe. To ana ake samun nutsuwa. Sai ya ce iza in aratta idminana nafsik wanshiraha sadrik fa alayka bi zikrillahi azza wajalla. Idan kana son samun nutsuwa a rayuwarka da kuma yalwar ƙirjinka, to abin da ake maka umarni shine ambatan Allah. Yawan ambatan Allah yana sa mutum ya samu nutsuwa. Amma dukkan ambatan Allah da zai sa mutum ya haukace ko ya ɗimauce, to wannan ba ambatan Allah ba ne. Domin akan iya baka wasu azkar da zikirai wanda kiran aljanu ne da kiran wasu ba Allah ba. To dalilin in ka kira wannan kuma sai mutum ya haukace ya shiga daji. Duk wanda kaga ya haukace dalilin zikiri, to ba Allah yake kira, ko kuma yayi zikirin da ya saba wa shari'a. Shari'a zikirinta zaka samu mai sauƙi ne, daga 100 ne zuwa ƙasa, ba za a ce miliyan kaza ko 100,000 kaza. To daga nan kuma sai a shiga wata hanya daban.
Ana cewa kai zikiri dubu kaza ko miliyan kaza ko waye, daga nan sai a tsallaka kuma kiran wani Allah ma. Dalilin kiran wani Allah, aljanu da sauransu, sai ga mutum ya rikici, maimakon ya samu nutsuwa sai ya haukace, sai ya fita daga hayyacinsa, sai ya ɗimauce, sai ka samu jikinsa ma baya kula da jikinsa, baya aski, baya tsafta, baya wanka, baya wanki. Duk wannan ba addini ba ne. Addini ana samun nutsuwa da shi, musamman zikirin Allah. In kana yin sa zaka samu nutsuwa, za a same ka tsaf, kana aski, kana yanke farce, kana wanka, kana wanki. Amma duk wanda za a gan shi a ce wai zakir ne wannan, amma jikinsa kaca-kaca, ba ma'ana ba tsafta, to wannan ba ambatan Allah yake ba. Da ambatan Allah yake, za a same shi a hai'a sama, a jikinsa ma za a gane cewa akwai nutsuwa, a fuskarsa akwai annur, haske na musulunci da kuma hasken nutsuwa. Ana kallonsa za a ce wannan nutsatse ne, kamar mai karatun Alƙur'ani ne. Kaga Ƙur'ani shi ma nutsuwa yake sa. Yaro mai fitina, yaro wanda yake yana abin nan, to aka sa shi yana karatun Alƙur'ani tun yana ƙarami, ana yana ta karatun Ƙur'ani, yana hadda, yana hadda, za ka same shi ya karya shi. Wannan Ƙur'anin ya sa ya samu nutsuwa, ya fita daban a cikin sauran yara saboda nutsuwar littafin Allah, Alƙur'ani. To saboda haka shine yake gaya maka ala bi zikrillah tadma'innul qulub. In kana son wannan nutsuwa da yalwar ƙirji, to abin da yake a gare ka shine yawaita ambatan Allah. Kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam kama jaa fi hadisi ummil mu'minina Aisha radiyallahu ta'ala anha fi sahihi, fil hadisi sahih. Annabi ya kasance sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya zo a cikin hadisin Ummul mu'minina Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha a cikin hadisi sahihi, tace kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yazkurullah ala kulli ahyanihi. Annabi ya kasance sallallahu alaihi wasallam yana ambatan Allah a dukkanin halayensa baki ɗaya, a dukkan rayuwarsa baki ɗaya. Na yi bayani shine tsawon rayuwarka gaba ɗaya ambatan Allah. To shine abin da ake nufi, saboda mahimmancin ambatan Allah fa aka ce ko da malamai sun yi bayani, ko mutum bai da tsarki ko mace tana haila, za ta iya ambatan Allah. Kai a cikin abin da yake ma saboda muhimmancin ambatan Allah, aka ce lokacin wannan lokacin sallah, karamar sallah ko babbar sallah, aka ce ta je sallar idi, matar da bata da tsarki ta fita ta je ta halarci sallar idi tare da sauran mata, ta tsaya a baya don ta halarci zikirin da za a yi da addu'o'i da za a yi na wannan rana, saboda muhimmancin zikiri. Aka ce ko ba za ta yi sallah, ta taka ta je a yi addu'a da ita, a ambaci Allah da ita. Sannan azkar da za ta yi na yau da kullum ba a hana ta ba don tana jini. Za ta yi azkar na safiya, za ta yi na yammaci, za ta yi na kwanciya bacci, za ta yi in wani abu ya taso na rashin lafiya, ruƙuya ce ko waye, duk za ta yi saboda muhimmancin zikirin Allah. Mai janaba shi ma in yana da janaba ba za a hana shi ambatan Allah ba, zai iya ambatan Allah. Shine yana ambatan Allah a kowane hali da yake ciki. Wa hina ma dalaba minhu zaka rajulu an yusiyahu wa an yansihahu, qala, sai ya ce la yazalu lisanuka ratban bi zikrillah. Lokacin da wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Tirmidhi a cikin jami'insa, yake cewa ya zo ya nema daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa wasiya, ya yi masa nasiha. Hadisi mai namba ta 2329. Su sai masa nasiha cewa kada ya gushe harshenka ko yaushe yana ɗanye wajen ambatan Allah, ko yaushe harshenka a ɗanyace yake wajen ambatan Allah da kiran Allah a koyaushe. Wasiyar da ya masa kenan. Domin mai ya buƙata cewa menene zai samu wanda zai riƙe shi ya samu yalwa da farin ciki da zaman lafiya a rayuwarsa. Sai ya ce to shawara shine kakka gushe koyaushe harshenka yana cikin ambatan Allah. To a nan zaman lafiya yake, a nan samun nutsuwa take, a nan yalwar ƙirji take. Zikirullah azza wa jalla hisnuka alhasin ayyuhal muslim wa ayyatuhal muslim, huwa hisnuka alhasin allazi yahfazu Allah subhanahu wa ta'ala bihi min kulli sharri, min kulli shayatinil ins wal jin. Takhruju min baitika fataqulu bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Fa yaqulu ash-shaytanu li sahibihi kayfa bika bi shaksin kufiya.
Wa wuqiya fala tastati'u alaihi, sai ya ce fa yatanaha anhu. Malaiki ta ambatan Allah ya kai musulmi namiji da mace, wannan shine katangarka mai ƙarfi, katanga ce mai ƙarfi wacce Allah yake kiyayewa da ita daga dukkan sharri, daga dukkanin shaiɗanun aljanu da mutane. Allah zai kare ka, domin akwai aljanu, shaidanu na mutane da aljanu wanda suke a bayyana namu na cikinmu, shaiɗanunsu, da kuma wanda suke ɓoyayyu wanda ba a gani. To in dai kana zikiri, Allah zai kare ka. Azkar ɗin nan na safiya da maraice, in dai kana yin su, duk wani sharrin mai sharri sai dai ya haƙura. Duk wani abin da za a jefe ka da shi ko a yi maka na sharri, to Allah zai kare ka sharrin aljanun mutane da kuma shaiɗanun aljanu. Yace lokacin da zaka fita daga gidanka sai ka ce bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Da sunan Allah nake fita, na dogara ga Allah, babu dabara babu ƙarfi sai ga Allah. To shedan a wannan lokacin zai ce wa ɗan uwansa abokinsa, ya ce ta yaya zaka iya samun galaba akan mutumin da an kare shi, an isan masa, an kare shi? Kana faɗan wannan duk sai su kauce. Fala yastadi wa alai, ba zai saba samun damar cutar da shi ba shedan a wannan lokaci. Fa yatanaha anhu, sai ya nisanci shi. Haka in ka zo shiga gida ka ce bismillah walajna wa bismillah kharajna wa ala allahi rabbina tawakkalna, da shedan sun to, shedanu sun to tare da kai za su shiga gida. To kana yin wannan addu'a sai su ce ina la mabita wala asha, wannan gida yau ya mana nisa, ba wajen kwana, ba abinci da za mu ci a ciki. Sai su koma su juya su fita, ba za su shiga ba. Dalilin mai zikirin Allah, ambatan Allah. Saboda haka dalilin wannan ambatan Allah ake samun dukkan wata kariya wanda za ka samu da yawa shaidanu suna damun musamman mata. To akwai yawanci abin da yake kawo na sakaci daga ambatan Allah da zikirin Allah yake kawo wannan. Matar da ta zamto ko yarinyar da ta zamto ana sa ta ta kula da azkar da addu'o'i, to Allah zai kare ta insha Allah daga dukkanin sharri na shaidanu da aljanu. Da kuma sakaci wajen shiga yakan kawo wannan shigar da suke shiga banza da suke zama cikin tsiraici a gidaje ko a waje in za a fita tsakar rana lokacin da za a fita, da kuma idan an fito daga cikin gida to jikinsu da a waje kuma duk akwai shaidanu suna watsuwa. To dalilin wannan sai ka ga shaidanu suna shiga jikinsu suna cutar da su, ana ta fama kuma ana ta fama. Dalilin mai sakaci da zikirin Allah da kuma kiyaye doka Allah. Amma matar da take kiyaye azkar da ibadu da kuma rufe jikinta da mutuncinta, to za ka samu Allah yana kare ta daga wannan. Ko da za su same ta sai dai jarabawa. Ana iya samun wacce take duk tana kiyaye wannan din, amma a jarabce ta dan jarabawa, ba wai dan sakaci da addini ba, a'a dan a jaraba ta ne, irin jarabawa da Allah zai mata kenan, kuma za a ga abin ya zo mata da sauƙi. Dalilin albarka da darajar ambatan Allah da take bata manta da Allah. Ko yaushe Allah zai kawo mata taimako. Akwai matar da ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana sura din farfadiya. Ta ce ya ma'aikin Allah, farfadiya tana samu na ko ina sai in yanke jiki in faɗi. Saboda haka ka roƙa min Allah, Allah ya bani lafiya, ya yaye min wannan larura da nake ciki ta farfadiya. To sai manzon Allah yake ce mata, in kin so zan miki addu'a Allah ya yaye miki wannan cuta, idan kin so kuma ki yi haƙuri kina da aljanna. Ko idan kin so ki yi haƙuri kina da aljanna. To a lokacin sai ta ce za ta yi haƙuri domin me ta samu aljanna, amma kuma abin da take so shine ya yi mata addu'a idan ta yi wannan farfaɗiyar jikinta ya daina yayewa, domin tana fita daga yanayi da hayyacinta har jikinta ya yaye ma tufafinta da tsiraicinta in ta yi wannan farfaɗiya. To ya roƙa mata Allah ta ci gaba da yin farfaɗiya mai tsafta, ta faɗi cikin nutsuwa da kuma jikinta bai yaye ba, don ta samu waccan aljanna da falalan. To kaga dalilin wannan kiyaye addini da me yake da suna da kiyaye Allah, to sai Allah yake kawo mata taimako ko da ta yi wannan farfaɗiya, ko da ta faɗi za ga Allah ya kare ta.
Ka san kala biyu ce, akwai ta ƙwaƙwalwa, akwai ta shedanu. Akwai wanda yake ɓangaren ƙwaƙwalwa ce ta taɓu take kawo wannan farfaɗiya, ka aje a yi ta maganin aljanu, to ba zai ba, sai dai a tafi asibiti da ta maganin asibiti da sauransu. Akwai irin wannan. Akwai kuma ta shedanu. Ya kamata mutane su gane wacce ce take damun yaransu, ta ƙwaƙwalwa ce ko kuma ta aljanin ce, sai a yi ta maganin kowanne. Wannan ɓangaren ƙwaƙwalwa daban, ɓangaren aljanu su suke buge mutum, su zo su shafi shi sai ya faɗi, sai ya yi awa 1, awa 2 ko rabin awa, daga nan sai ya farfaɗo. Ana iya samun wannan. Saboda haka kaga wannan mata a lokacin da ta zo, dalilin me ta ce annabi ya mata addu'a Allah ya yaye mata wannan farfadiyar, sai ya ce mata ta yi haƙuri, za ta samu aljanna dalilin wannan. In kuma tana buƙata, to sai aka yi mata addu'ar cewa Allah ya sa jikinta ya daina yayewa in ta yi farfadiyar, ta yi lafiya, ta gama lafiya, domin ta samu wannan aljanna da kuma kwaɗayin aljanna. To ana ake nuna cewa masu farfadiya suka yi haƙuri, suka nemi halada wajen Allah, to wannan zai zama to sanadiyar shiga aljanna su insha Allah, za su shiga aljanna dalilin wannan. Wannan da yake nuna maka zikirin Allah idan aka kiyaye shi, to Allah zai kawo taimako ta kowane hali, kuma za a samu nutsuwa da yalwa da kuma kwanciyar hankali da taimakon Allah a koyaushe dalilin wannan zikirin Allah din. Akwai ƙarin bayani a wannan ɓangare na zikirin Allah insha Allah, in Allah ya kai mu lokaci na gaba za mu ɗora insha Allah. Abinda na faɗa daidai, Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Wanda ne kuskure, Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyan mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗin su, ka sa kafara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna muku musu. Mutuwa in ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da abubuwan ƙi, Allah ka yi mana, Allah ka mana sauƙi da taimako da gare ka, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa sallam wa alaikum. Na'am. Eh. Zai yi kullum duk juma'a. Eh. Eh, sai yake makara?
A'a, shine niyyarsa.
Eh, na gane.
Amma kada bai yi ba, ko ya makara, ko rashin lafiya, ko tafiya, ko wata larura ne. Wannan ya zama bid'a ko kuma?
A'a, bai zama. Yana magana akan wanda ya yi niyyar zai dinga yin qiyamul layl ko kowace rana, kowace rana. To amma akwai makara, sai ya makara bai yi ba, shi ma wannan zai zama bid'a. Kaga wannan ba bid'a ba ne ko ba zai zama bid'a. Duk ranar da ya samu iko sai ya yi, ko juma'a ce ko, tunda yana niyyar cewa zai yi kowace rana, ba wai da niyyar sai ware iya juma'a ba. Wata ran sai ta faɗo masa ranar Alhamis ne, sai ya tashi. Wata ya faɗo ranar Litinin, sai ya tashi. Ana magana akan wanda ya maida abin ɗabi'arsa, sauran kwanakin yana iya tashi ma wataƙila, amma ba zai ba, shi kawai sai ran juma'a. Yana ganin kamar wata rana ce ta musamman, duk da tana da falala, to amma ware tan da qiyamul layl din da ibadu na musamman shine bai zo a sunna din ba. Dalilin wannan sai ya zamto ka saba wa shari'a. Dole ita qiyamul layl ba a taɓa samun manzo Allah ya ware iya juma'a kaɗai ba, yana yi kowace rana, a kowane yanayi, a kowane kwanaki Allah ya bashi iko yana yi, ko juma'ar ko Alhamis din ko Litinin ko Talata ko makamancin haka. Ba kuma ana kyamata yin sallar qiyamul layl ran juma'a ba ne, a'a, ya halatta, yana daga cikin kwanakin da za a yi, ba ma iya juma'a, wata ranan ma ko Litinin ko Talata a ce ka ware ta ba juma'a ba, iya ita kadai kawai. To nan shine ake buƙatar dalili akan wannan. An gane ko? Eh, to Allah ya taimaka. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Wa salamu alaikum.
Ga masu son a musu bidiyo wanda ya shafi addinin Musulunci, kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi insha Allah za a zuwa samu. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar, Malam Mustapha Abu Musa. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.